Amincin Allah ya tabbata gare ku Pioneers, ina murnar kasantuwar ku a tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV. Biyo bayan update ɗin da ya fita a watan da ya gabata, inda Core Team suka bayyana ko gabatar da ƙungiyoyi guda uku da suka winning, ma'ana da suka ci nasara a taron da aka yi a manyan jami'o'i guda uku nan, Harvard, Cornell da kuma UC Berkeley. Sannan suka gabatar da ayyukan nasu da suka yi. Don haka a halin yanzu Pi Network tana ci gaba da shirya ko na ce gudanar da hackathon na developers na al'ummar Pi, wanda zai soma ne daga ranar 9 ga watan Januwari na shekarar 2023 da za mu shiga. Ma'ana dai sabbin utility da za a sanya wa Pi, wanda za a bada Pi ɗin a amshi Pi, kuma mutum ya ma'amalanta da app ɗin. Wannan albishir ne gare mu kuma abin farin ciki. Don haka ku pioneers, shin waɗanne irin nau'ikan applications kuke son ganin an gina su wanda za su tallafi bunƙasar ecosystem ɗin na Pi? Don haka za ku iya latsa nan topics domin ku faɗi irin ra'ayoyin waɗanne irin Pi apps kuke so a samar. Sannan za ku iya duba waɗanda suka riga da suka zaɓa ko kuma suka faɗi ra'ayinsu tun a fari domin ku jefa ƙuri'arku a kansu na nuna alamun kuna goyon bayan abin da suka zaɓa ɗin. Ma'ana ku danna alamar like. Hakan zai sa idan an ga ra'ayoyin al'umma da yawa ya rinjaya akan wasu sashen ra'ayoyi, sai ya zamana abin da za a iya kalla ne a yi la'akari da shi. Waɗanne irin apps ne kuke son gani an gina su a hackathon ɗinmu na shekarar 2023 da za mu shiga? Don haka kowa zai iya scroll zuwa can ƙasa domin shi ma ya faɗi kalar ra'ayinsa, ma'ana ra'ayin app ɗin da yake so a ransa yake so a gina a sabon hackathon ɗin da zai gudana na shekarar 2023. Kun ga kenan za a samu ƙarin wasu bayan waɗanda muke da su a yanzu haka, kamar irin su PiChain Mall, Pi2Go, PiCare, Pi Barter Mall, Pi Game Platform da dai sauransu. Wanda yanzu da dama wasu sun fara faɗin ra'ayoyin nasu ma, a inda wasu suna faɗin cewa suna son a gina Pi social media, ma'ana inda za a rinka musayar zumunci kamar irin su Facebook, Twitter da sauransu. Wani yana ba da ra'ayinsa a gina Pi Map, wanda app ne da zai baiwa pioneers damar su iya gano ko nemo mutanen da suke amsar Pi sannan su ba da kaya ta hanyar amfani da map ɗin. Wani kuma ra'ayinsa a gina app na wasanni da gyama-gyamai haka da sauransu. Wasu kuma ra'ayoyinsu a gina app kamar irin su Amazon, Alibaba da dai sauransu, wanda za a rinka gudanar da kasuwanci na virtual, ka ba da Pi a baka kawo maka, a turo maka da kaya har gida da sauransu dai da dama, waɗanda kowa zai iya zaɓa abin da yake so. Wanda kai ma ko ke ma za ku iya faɗin ra'ayoyinku a duk abin da kuke tunanin kuna da ra'ayi a kansa. Muna farin cikin kasancewa ku a tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV.